Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba wanda ya sai gaya mana APC wallahi a jihar Kano, sai dai gaya mana babban riga da kuma baba kere.
Duk wani ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano a tashi da addu'a.
Wannan duk biye-biyen da kuke za ku gama zagaye-zagayen ku dawo.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ɗaukan mutum 1,411 zuwa Dubai domin wakiltar gwamnatin Najeriya a taron nan na kawo ƙarshen ɗumamar yanayi na duniya da ake yi. Surutai dai sun yawaita dangane da matakin da Najeriya ta ɗauka inda aka gayyaci shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, amma gwamnatin ta kwashi mutane da adadin su ya haura 1,000 har da wajen 411. Tunda dai ana maganar wakilci ne, wasu na ganin ma mutum 11 ko mutum 20 za su iya wakiltar gwamnatin Najeriya tunda akwai shugaban ƙasa a ciki. Ko da dai gwamnatin Najeriya ta ba da uzuri cewa akwai dalilai da yasa ta kwashi waɗannan mutane, inda ta ce wasu tafiyar kansu ce, kuma duk wanda ya je akwai abin da zai kai shi. Sai dai masana na kokawa dangane da yadda suka ce wannan na zuwa ne a gabar da Najeriya ke fama da matsalar tattalin arziki, wanda kuma gwamnatin da kanta ta yi kasafin kuɗi a kwanakin nan kuma ta ware kusan rabin kuɗin da ya kai tiriliyan 9 a matsayin kuɗin da za a kashe wajen gudanar da gwamnati, yayin da sauran abubuwa da suka shafi gwamnati kai tsaye suka samu kaso mafi kankanta. Alal misali, kuɗin rage raɗaɗin talauci da aka ware wa 'yan Najeriya baki ɗayansu dukansa bai haura tiriliyan 1 ba. Ga kuma fannin lafiya da shi ma bai fi tiriliyan 2 da aka ware wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya ba, amma gwamnati da tawagarta da kuma abin da ya shafe ta za ta kashe tiriliyan 9 a cikin shekara guda. PDP ta ce ta kaɗu ƙwarai da faruwar wannan abu. Irin wannan kasafin kuɗi dai da wasu ke kiransa rabon kura ta sa wasu 'yan siyasa magantuwa, musamman ma Aminu Gurgu mai fulo na jam'iyyar PDP da ke cewa jam'iyyarsa ta yi daidai da ta fito da waɗannan alƙaluma.
Yau ga 'yan Najeriya sun tayi a cikin alhini domin sun hangi alkhairi ya zo musu, amma ina tabbatar maka yashe biri boko ne. Mai girma shugaban ƙasa ya budget na tiriliyan 27.83. Yashe wannan budget ne. 'Yan Najeriya suna faffaka, musamman 'yan APC wai za su ji daɗi cewar wannan budget ba komai. To mai girma shugaban ƙasa ba a wannan kawai ya fara kawo takardu marasa kyau ba, domin kar ta manta kar su manta. Alhaji Atiku Abubakar ya zargi mai girma shugaban ƙasa kan cewar bai yi karatu a jami'ar Chicago ba, amma 'yan APC suka dinga ganin kamar hassara ce. Abin jin daɗi yau alƙalan nan da suka yanke hukunci ba su iya tabbatar da mai girma shugaban ƙasa ya wannan karatun ba, amma aka nufi kura da fata akuya kan cewar a lallama dai a tafi. Duk wanda yake da matsalar karatu yau ya ci darajar mai girma shugaban ƙasa, kuma Najeriya nan ta yi mai girma shugaban ƙasa faɗi fakaka, domin sai da ilimi za ka iya riƙe mutum 270 da wajen kai. Na tabbatar maka APC ba ta tsara 'yan Najeriya daɗi ba, kama daga ilimi ta sayar da shi, lafiya ta salwantar da shi, hanyoyi babu, ruwan sha babu, komai tattalin arzikin ƙasa yau ta karya shi, ta lalata shi, man fetur babu ka'ida. Mai girma shugaban ƙasa da APC za su gaya al'umma na dangane da jin daɗin rayuwarsu babu. Saboda haka ina tabbatar maka yau ɗan defense minister ɗan arewa ne da mataimakinsa, amma abin haushi abin takaici yau kullum siyo ɗan Najeriya ake talaka da ɗalibai. Mai girma mataimakin defense minister yana Zamfara yana hutu, aka je aka daka wawa aka kwashe kimanin mutum 150 da yan kai aka tafi da su. Kullum sai propaganda da kama karya a wannan gwamnati.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai jam'iyyar PDP na waɗannan kalamai a daidai lokacin da ita ma ke fama da rikice-rikice na cikin gida kafin ta kai ta ga kafa mulki a Najeriya. In ya san Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers, na ɗaya daga cikin mutanen da ke ganin ya wahalta wa jam'iyyar. Amma lokacin yin takara kuma wanda jam'iyyar ta zaɓa a matsayin wanda zai mata takara, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi watsi da shi ya kuma ƙi tafiya da shi. Wannan ta sa in ya san Wike rungumar tafiyar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tare da dafa masa har ta kai ga ya zama shugaban ƙasa, kuma aka yi masa Sakamako da ministan Abuja. Wannan ta sa 'yan jam'iyyar PDP na kokawa tare da cewa lallai sai jam'iyyar PDP ta hukunta shi tare da korarsa, tunda dai ya ware yana taimakawa jam'iyyar hamayya tun a wancan lokaci, har ma kuma yanzu yana ciwa jam'iyyar din duniya. To sai dai a gurin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa na riƙon ƙwarya Umar Damagun ya ce a salon mulkin sa babu wanda zai kora ko kuma ya dakatar, illa iyaka dai zai yi iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya kawo sulhu tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP, domin suna ganin abu ne mai sauƙi su ƙwace goruba a hannun yaro a zaɓen 2027. To a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ke fuskantar ƙalubale, ita ma dai jam'iyyar NNPP a nan Kano na fuskantar ƙalubale, musamman ma a gurin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Sale Kalakawo.
Wani abu ne yake bani mamaki, musamman magana nan ta zanga-zanga da ta kici ta cinyewa, kuma 'yan Kwankwasiya kusan idan su ya rufe. Yanzu magana zanga-zangar ta fara fita daga sahun zanga-zangar ma da gwamnati ko kuma hukumomi suka yarda da su, tunda zanga-zanga an ce an tafi maganar embassy har na America. Na sha faɗa, zan sake nanata maganar embassy na America nan. Donald Trump ma ya je ya yi zanga-zanga, America bata mara mar baya ba, wallantana wata jiha a jihar ma a Najeriya, a Najeriya ma Kano, ku yi zaton cewa wai za a mara muku baya. Kuma yanzu katsau sai nake ji wai wasu lauyoyi sama da guda 200 wai sun zo. To mu abin da bai bamu mamaki ba shine idan da kuɗin ka ba abin da lauya ba zai maka ba.
Kai kuɗi zaka sa kenan kai wani abu kenan.
Ai gwamnati ce, babu wani mutumin da zai, musamman lauya, a ce lauya zai zo saboda tsabar kishi da tsoron Allah da ganin dacewa na lauya wai ya fito i kare ka ko i maka wani abu. Bana jin lauyoyin da suke irin wannan aikin Allah suna nan a gefe daban, wanda suke iya zuwa su shiga kes ɗin da ba a ɗauki naira ɗaya an ba su ba.
Ta yaya kake iya gane su wanda zai yi dan Allah da wanda ba zai ba?
A to ka je ka bincike su mana, a kotu suna nan suna yawo. Amma gwamnati da za ta ɗauki kuɗinta ta bayar lauyoyi su yi mata abu, kowace irin gwamnati ce tana da damar da za ta iya sa. Yanzu idan
Wai kai me naka a ciki? Wani ya ce zai taimaka wani ba kai zai taimaka ba, me ya shafe ka?
A'a, to ai taimakon akwai silar yanda ake a taimaka. Yanzu ina ji a gidan nan akwai program ɗin da ake gabatarwa wanda na lauyoyi ne, suna nan shiga kes ɗin mutane suke. Amma lauyan da zai ɗauki kuɗi kana a matsayin jami'i na gwamnati ko kuma gwamnatin su kutum da guda, kawai lauya isar yadda lokacinsa tare da ka bashi ko sisi ba izo ice maka wannan.
Tuhumar lauyoyi kake ba sa abu dan Allah? Ba sa taimako?
To in ma akwai wanda ai na faɗa cewa akwai mutanen da suna nan a kotu suke yawo kawai dan su ga Kwarai da gaske, amma in ba haka ba babu wani lauyan da zai taimaki gwamnati ba tare da
Sai a kotu lauya kawai yake taimako? Kada fa a ce ku dan ba ku samu irin waɗannan lauyoyi ba ne shi yasa kuke wannan.
Wallahi yau inda kuɗin mu in za mu cika garin nan da lauyoyi muna da dama da za mu iya cikawa.
Sale Kala Kawo kenan na jam'iyyar APC. APC da nan ma dai muka jo hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato Mansur Haruna Dandago, ya shigo yana kalubalantar 'yan Kwankwasiya kan batun zanga-zangar da suke yi a wannan lokaci.
Kira da jan hankali ga 'yan Kwankwasiya bisa maganganu da suke yawan fitowa su ce an zalunce su ko an cuce su ko za a ƙwace musu gwamnati. Kotu ba ta ƙwace wa mutum gwamnati ko kuma ta ƙwace wa mutum gaskiya ta ba wani, sai dai ta kwaci rashin gaskiyarka ta ba mai gaskiya gaskiyarsa. Ba ta yin wannan zaluncin, kuma kun sani, amma saboda rashin fahimta da rashin ganewa da rashin ta ido kun fita kuna zuwa kuna zanga-zanga, ko kuma ku je ku ce za ku je embassy, ku je ku ta ƙare-ƙare wanda bai da amfani, bai da amfani a gare ku. Mu muna gaya muku mu 'yan APC ba matsorata ba ne ba. Duk abin da za ku yi wallahi ba za mu tsorata ba. Amma abin da muke so mu nuna muku, muna zaune lafiya, Kano tana zaune lafiya. Wannan duk biye biyen da kuke za ku gama zagaye zagayen ku dawo. Ina tabbatar muku da cewa ku kun san kun faɗi zaɓe, ku kun san ba daidai kuka yi ba. Idan da kun ƙunshi gaskiya akan gaskiya kuke, ba za ku yi wannan zanga-zanga ba, zuwa za ku kai wa kotu gaskiya ku, domin kowa ya san kotu ita hujja ake bata da gaskiya. Idan kana da gaskiya da hujja ka kawo mata, idan ta duba ta gaskiya ka ta baka. Haka ake yi, babu wani dan gatan kotu. Duk 'yan Najeriya ne mu, 'yan Kano ne mu, kuma gaskiya take halinta. Kuma in gaskiya ne ku bar wannan zanga-zanga ku koma ku yi addu'a mana. Sai ku ƙi yin addu'a ku koma kuna yin zanga-zanga kuna yin abu. Mu ba addu'a muka taka ba, muna da gaskiya sai muka roki Allah, Allah ka ba mu gaskiyar mu. To ina tabbatar wa dan Kwankwasiya ku yi haƙuri, duk manyan ku da ba su da hujja kawai dai suna dora ku a igiyar zato ne. To muna gaya muku ku mabiya makafi wanda ba kwa ji ba kwa gani sai Kwankwaso, wallahi muna tabbatar muku sai kun tafi. Wannan kabar da ake ba ta kuke ba, ba hujja ce da ku ba, abin da kuka yi ba daidai kuka yi ba. Kun yi arin gizo, kun zo ba ku da hujja, da dan takarar ku ba da cikakken ID card na jam'iyya wanda doka ta ce tanada, ko ta tabbatar da haka. Saboda haka abin da muke gaya muku, muna ba ku shawara, ku zama masu hankali, ku zama masu tunani, ku zama masu dawo da tunanin ku a guda. Wannan duk zanga-zanga, duk wannan abin zance kuke shifting gizo.
Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga yankin Kano ta Kudu kuwa a ƙaramar hukumar Bunkure, matashin ɗan siyasan nan kuma sarkin noma a wannan yanki Sani Yalo Gurjiya muka jiyo yana kira ga 'yan Kwankwasiya da su ƙara tashi tsaye wajen gudanar da addu'o'i, tunda dai bayan ka riƙe hujja to akwai buƙatar ka gurfana ga mahalicci.
Muna kira da babban murya ga duk wani ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano a tashi da addu'a a godewa Allah, domin Allah ya mana nasara mun shiga zaɓe. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa. Allah mun gode maka. Kotun da kake sai Allah ya isa. Mune mata fatan alheri, mune mata kyakkyawan zaton in Allah yadda za ta tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, domin a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano aikace-aikace na alheri. Akwai yaran Gawuna irin su Mansur Dandago, kuna fitowa kafafen yaɗa labarai ku ne wa jagororinmu yarfa irin na siyasa, kuna cewa da mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma Tirakirano jarumi abokin tafiya da mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya wai su dawo jam'iyyar APC. Me za su yi a cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar da ba a cika alkawari? Ina so in tabbatar muku duk abin da ka sani in dai a nan duniya ne, in dai an hada da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, to babu mu a cikin sa, domin Ganduje mu ne fa muka yi ƙungiyar daga liman sai na ibi da mu da shi yi mana alkawari bai cika mana ba. In Allah iya da ba za a ƙara daga liman sai na ibi ba a jihar Kano. Gawuna da izinin Allah ka tafi ba za ka zo ba. Kuma ina so in tabbatar wa da al'ummar jihar Kano, in kana neman yan Kwankwasiya na amana, ka samu Tirakirano, ka samu mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ka samu mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya. Gudunmawar da suke baiwa Kwankwasiya a Kano ta Kudu da ƙasa, sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Shi jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san irin gudunmawar da Kawu Sumaila yake bayarwa, ya san irin gudunmawar da Kabiru Alasarin yake bayarwa. Kabiru Alasarin ba dan dagajin siyasa bane, idan ina yi ina yi, in baya yi baya yi. Mai girma Right Honorable Kabiru Alasarin burinsa a taimaki yankin Ranabun Kura Kibiya, burinsa a taimaki Kano ta Kudu, burinsa a taimaki jihar Kano.
Matashin ɗan siyasa kuma sarkin noma a yankin ƙaramar hukumar Bunkure, Sani Yalo Gurjiya. Mu sake lekawa jam'iyyar APC da muka jiyo tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da muka jiyo shi na wasu kalamai kan batun zargin karkatar da kayan tallafi. Kayan tallafin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bi dare ya bi rana ya kuma gano masu ci masa din duniya.
To na farko dai mu abin da za mu ce godiya za mu yi, kuma mu daɗa gaya wa al'ummar jihar Kano duk zargin da suke a gwamnatin mu ta baya cewar mu ake zargi da an ɗebi kaza ko an yi kaza ko an wawashi kaza ko an yanka filaye ko an waye, kaga duk zargi ne bata tabbata ba. Kuma mu alhamdulillahi gashi ta tabbata, su ne masu ɗiban kayan mutane, su ne masu ɗiban kuri'a, su ne masu zuwa su ba da wani abu a gyara abin da aka yi hukunci dan a samu ruɗani a afil. To kaga duk waɗannan abu ya tabbata a kansu domin ga shaida. Amma dai abin da nake so in faɗa a dunkule, shi wanda aka kama a matsa shi ba shi kaɗai yake yi ba, akwai manya banda manyan waɗanda suke da kariya, to manya za su fito a haɗa a kore su baki ɗaya. To wannan ita ce magana ta gaskiya, domin shi da aka cafke shi ya faɗi ga wanda ya sa shi, kuma babba ne, yana ɗaya daga cikin babban mai mukami a gidan gwamnati, kusan shi ne ma na biyu bayan mataimakin gwamna da sakataren gwamnati. Yana da kyau a matsa shi faɗi sunan kowaye wannan babban da kuma sauran waɗanda suke ciki. Wannan ita ce abin da ya kamata shi Abba ya yi. Amma duk wani ya kama ko an dakata, wannan duk ba mu yarda da wannan ba. Gaskiya ta fito, ƙarya kuma ta baya. Kuma gaskiya dama irin waɗannan abubuwan mun san cewar gaskiya za ta yi halinta. Amma dai mun gode Allah, kamar inda muke daɗa faɗa, jama'a ci gaba da yin addu'ar da muke yi. In Allah iya da Gawuna da Garo sun zo sabuwar shekara Januwari, in Allah iya da za a rantsar da su a ci gaba da abubuwa na
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara. To sai dai shi ma a gurin baban nan kira Alkantara na jam'iyyar APC ya shigo ne na ci gaba da ƙalubalantar 'yan Kwankwasiya bisa batun waccan zanga-zanga.
Mai neman ƙahon kare ya wahala, makafin jihar Kano wahala ce bata ishe ku ba, wanda Allah ya yagawa kazar wahala wallahi sai ya fige ta da izinin Allah. Ba gurin ECOWAS ba, ai su ECOWAS ba makafi bane ba irin ku. Da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano, zai gina kasuwancin jihar Kano. Makafin jihar Kano ba kwa ji ba kwa gani, to da yardar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano, za mu gyara wa'annan abubuwan da aka kawo mana na gaira babu dalili a jihar Kano. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, Allah ya ƙarfafa ma gwiwa, Allah ya ji kan mahaifanka, abin da kake wa 'yan jam'iyya Allah ya ƙara ƙarfafa ma gwiwa, ya kawo maka nasara a cikin ayyukanka da lamuranka, maƙiyanka Allah ya shirye su. Alhaji Hamza Ibrahim Babala Cedi, shugaban daga liman sai na ibi na Kano Municipal, Allah ya saka maka da alkhairi. Ƙarƙashin Alhaji Aminu Ungoggo, Alhaji Yahaya Sani dan Baba Aramma, wannan sauka da ka hada a filin Cedi, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ba ma sauka bashi, ba ma sauka ka idar mu ce ka lamba a kawo. In mun yanka shanu mun yanka raguna, ba ma su mogal din naman sa, ba ma su mogal din naman rago, kowa a gurin ake raba a bashi nasa. Da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai yi nasara a Supreme Court, kuma za a ci tare Abba.
Kabir Yusuf da izinin Allah. Kun kasa gyara mana titin Sharaɗa, dan Allah dan Annaba a zo a gyara mana titin Sharaɗa, an haƙe mana titin Sharaɗa, a zo a gyara mana Yaya Gusau. In kuma ba ku gyara ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo da izinin Allah.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano, inda muka ji Honorable Musbahu Abdullahi Shado, wanda yake a matsayin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wanda ya shigo yana godiya ga Honorable Garba Ibrahim Diso, dan majalisar tarayya na karamar hukumar Gwale, bisa aikin alkhairi da ya ce dan majalisar na yi.
Mun ƙara jaddada godiya ta da zababben dan majalisa na tarayya na karamar hukumar Gwale, wato Honorable Garba Ibrahim Diso, sakamakon irin kaɓakin alkhairi da yake kawo wannan karamar hukuma ta Gwale. Lallai wannan dan majalisa ya cancanci yabo ba don komai ba, irin yadda ba dare ba rana yake ta faɗi tashi wajen samo manyan ayyuka na alkhairi, musamman bunƙasa ɗan adam da matasanmu. Wannan dalili ne yasa na zo na ƙare masa godiya ƙwarai da gaske da irin fom da ya samo na empowerment da za a ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale 25,000 wata 6 insha Allah. Wannan ya jawo irin fafatuka da ƙoƙari da wannan ɗan majalisa yake mana, kuma mune masa godiya ƙwarai da gaske. Kowace mazaɓa da duk wani mutum da ya ba da gudunmawa da dukkanin wasu kwamatuttukansa, dukkaninsu ya yi ƙoƙari an ba su. Kuma a wannan nake son ƙara amfani da dama in ƙara yaba wa jagorori na ƙaramar hukumar Gwale, ba don komai ba, don irin yadda suke ƙoƙari, suke hidima, suke kashe maƙudan kuɗi domin addu'o'i domin tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano a wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. Ina ƙara yaba wa al'umma da matasa da mata na wannan ƙaramar hukuma ta Gwale da irin yadda suke ƙoƙari da faɗi tashi domin tabbatuwar nasara ta wannan gwamnati ta mace jihar Kano. Ina ƙara godiya ƙwarai da gaske da malamai da mutane na wannan ƙaramar hukuma da irin yadda suke karɓar umarni duk lokacin da aka buƙata a zo a yi addu'o'i. Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Honorable Musbahu Abdullahi Shado kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Honorable Alhassan Abubakar Kibiya, mun jiyo shi ne yana wasu jawabai yayin da Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya kaddamar da aikin wasu hanyoyi a karamar hukumar Rano da Kibiya.
Wannan rana ta yau rana ce muhimmiya ce, yau an zo za a kaddamar da muhimmin aiki a wannan mazaɓa tamu ta Nariya.
Gaskiya ne.
To wani abu kamar yadda kuka sani, lokacin da muka zo yaƙin neman zaɓe mun zo mun nemi ƙuri'unku. To sakamakon ƙuri'unku da muka nema kuka bamu, to ga sakamakon ya fara zuwa. Haka ne ko ba haka bane? Saboda haka shi yasa koyaushe muke gaya wa jama'a kullum mutane su yi abin da ya dace. Idan kai abin da ya dace za ka tsinci abin da ya dace. Idan kai abin da bai dace ba za ka tsinci abin da bai dace ba. Saboda haka al'ummar wannan mazaɓa muna taya ku munna wannan hanya da ta tashi daga Kwana ta tafi Nariya ta tafi Baca, ga ta nan za ta tafi har illa masha Allahu. Kamar yau ne lokacin da aka zo za a yi hanyar Barkun Kumuriya Sanda. Lokacin da aka zo kilomita guda ɗaya aka bada, da kilomita ɗaya aka fara, amma yau aiki ya tafi har Kumuriya. Saboda haka wannan tsari mai girma speaker, wannan karamar hukuma ta mu akalla hanyoyi irin waɗannan suna da yawa. To amma alhamdulillahi da a ce 'yan majalisunmu na tarayya na baya sun rage, watakila da yanzu kaɗan ya rage.
Honorable Alhassan Abubakar Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP din mai kayan marmari da muka jiyo Salisu Ado Kwaɗi shi ma na yaba Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ayyukan raya ƙasa da yake yi a wannan yanki.
Tun da ake sanata a yankin Kano ta Kudu ba a taɓa samun sanata kamar zaɓaɓɓe sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Bawan Allah nan gaye da hawansa yau kimanin wata 5 kenan, amma al'ummar Kano ta Kudu suna inganta da wannan wakilci na mai girma zaɓaɓɓe sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, tunda burin sa ya zai ya ga dan talaka ne a gaban sa. Kai burin Abdulrahman Kawu Sumaila ai ba buri ne wanda zai zo ya kwashi kuɗin al'umma ko ya kwashi kuɗin al'ummar Kano ta Kudu ba. Dama wakilci muka tura shi. To a wannan karan Abdulrahman Kawu Sumaila wakilcin al'ummar Kano ta Kudu ina fitar da mu kunya, saboda duk inda ka zaga lungu da sako ga zaɓaɓɓe mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila sai dai ka ji babbar yaro ina san barka sakamakon wakilcin da muka tura. Wani motar da muka tura ta tashi shekara 16 da ta tana wakiltar mu a Kano ta Kudu, mai muka amfana ko mai ta amfana da mu a Kano ta Kudu? Yasa muke yaban wannan zababben sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Da ana samun sanata kamar zababbe sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, da al'ummar Kano ta Kudu mu ba za mu canza ba. Amma ga shi zuwan zababbe sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yau wata 5 ta fi ƙaramin shekara 16. Yanzu bawan Allah nan magana titin da muke maka na karamar hukumar Garko zuwa cikin karamar hukumar Kibiya, ai ba haka karɓo kwangila a lokacin da ka shigar da moshi a majalisa ka fitar da kuɗin sa ba. Ai an yi da kai za a kankare titi, sannan a zo a zuba ƙasa, jirgin dan ƙauye wasa a kai, sannan a zo a zuba ruwa a da shi, sannan a zo a sa laina. Amma ka zo ana share saman titi, titin ma ba barje shi ba, an zo ana zuba mana laina a haka. Yanzu aka za zuba lainar an fara magadan ma da ake ta auduga an tsallake ta. Mu fa al'ummar ta Kano ta Kudu ne wannan da yawun sa al'ummar Kano ta Kudu muka tura.
Ka a wancan karan, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gada a da a zo a bibiye ta, saboda in an shige ta ma sai an dawo, tunda sai an turo wakilci daga Abuja an zo an ga wannan aikin titin hanya. Mai girma Sanata Abraham Kawu Sumaila, ya kamata ka daki kuduri fa. Wannan al'ummar Kano ta Kudu sun ce wannan gadar ba zai yiwu a ce ai titin nan ba a yi ta ba, kuma titin sai an fara a daina a tura domin a zo a bibiyi wannan aikin magana na ga al'ummar Kano ta
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Ibrahim Abdulkadir, shugaban makarantar sakandare ta Jakara, mun ji shi na yin nasa jawabin yayin buɗe ɗakin na'ura mai ƙwaƙwalwa wacce gidauniyar Honorable Munzali Abubakar Dambazau ta samar a wannan makaranta.
Ba ni da wata kalma mai nauyi da zan iya cewa na gode a ciki, domin duk kalmar da na ɗaga zan yi godiya sai in ga ta yi kaɗan. Sai dai in yi addu'a Allah subhanahu wataala ya biya bukatunsa na alkhairi, ya kuma ƙara hajiya lafiya, ya ji kan alaji. Abubuwan da ya sa gaba na alkhairi Allah ya tabbatar masa da su. Waɗannan hidindimu da yake yi Allah kada ya gaji da su. Shi Honorable Ambassador Alhaji Munzali Abubakar Dambazau mutum ne wanda idan aka sami irin su guda huɗu a jihar Kano sun ishi jihar Kano, domin kwanan nan yayi program a nan makarantar, ya shigo na ce zo ga halin da makarantar mu ke ciki, cikin ƙasa da wata guda gashi ya zo ya yi aiki na dubban nerori. Mai girma Ambassador Munzali Abubakar Dambazau, kamar yadda kuke gani na da ɗakin karatu na kwamfuta, wato computer laboratory, amma ran da na zo makarantar nan a matsayin principal da zan shiga ciki sai da aka buɗe yana muka sa tsintsiya sannan na iya kai kaina ciki. Na je na tarar da kura, na ce mena? Aka ce ɗakin kwamfuta ne. Na ce to in dai haka ne ba mu shirya ilimi ba. Sai aka ce a'a, mun shirya, muna da Munzali Dambazau, Ambassador Munzali Dambazau zai iya kawo da wannan matsalar. In nemo shi. Alhamdulillahi da na kirawo shi yanzu ya zo ya gyara kwamfutoci ga baki ɗaya na wannan makaranta. Kamar yadda kuke gani, kwamfuta lab ɗinmu ya zama standard wanda za mu iya kwamfutin da kowace irin makaranta yanzu a harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan aiki ne na Ambassador Munzali Dambazau.
Shugaban makarantar sakandare ta Jakara kenan, Ibrahim Abdulkadir. Har yanzu dai muna jam'iyyar kayan marmarin ta NNPP, inda muka jiyo Abdullahi Gambo Gidan Kara na kalubalantar jam'iyyar APC. Jam'iyyar da ya ce bata tsina nawa al'umma komai ba, amma yanzu tana ta kumfar baki.
Ba wanda ya sai gaya mana APC wallahi a jihar Kano, sai dai gaya mana babban riga da kuma baba kere, amma wallahi in dai wahala ne kai, wallahi a jihar Kano baka isa gaya mana APC. To mun sauya sheka siyasa ba za mu canza ba, muna APC na sun gana sun dinga gana mana azaba. Mai gidanmu babu da mai gidan da a siyasa da ya wuce Abdurrahman Kawu Sumaila. Mutumin nan sun azabtar da mu, sun azabtar da mu. Duk dan APC babba ne baya ƙaunar Kawu. Mun yadda na ƙasa suna ƙaunar Kawu APC, amma suna azabtar da mu. A kowane ga isa ga Kawu APC a Najeriya, duk wani sunan APC a arewa wallahi a bakin Kawu ijita, amma su din gallaza mana azaba. Muka fito gaba ta wucin jam'iyyar, muka hada su kwankwaso, muka rufa junan mu asiri, amma saboda tsabakin Allah aka zo ake yakan mutumin ake so a ƙwace mana mulki.
Ma ana ganin wai suna cewa kun ci zaɓen, amma akwai wasu hanyoyi da aka bi ne waɗanda su suke ganin kamar ba su gamsu da shi ba, shi yasa ma suka je kotu.
Hanyoyin da muka bi hanyoyi ne na su suka lalata jihar Kano, mu ko muka buga jama'a sun lalata jihar Kano, za mu gyara ta. Sun ɗauki filayen mutane, makabartu, masallatai, kasuwanni sun yanyanka.
Bisa zargin da kuke.
Ba wani zargi, physical ne ai. Me yasa suke cewa musu rusau? Rusau an yi rusau akan ka'ida, domin da shi muka yi campaign, da shi ma dugu yi campaign. Saboda haka duk wanda yake so ya kama rubuta inda mutum muke roƙon Allah ya canza a Najeriya, Allah ya canza Tinubu, Allah ya zama da abu da madaran dam.
Yanzu batun rusau da kuke daidai ne kenan a ɗau a rushe wa mutane inda suke cin abinci?
Rusau daidai ne mutuƙa baka yi akan ka'ida ba. An yi a Abuja, a ba inda ba rusau a Najeriya ba, idan baka yi akan ka'ida ba. Idan ka dungun da aka yi daidai, mai saba bisa ba da baka yi daidai ba. Yanzu yan fansho da aka biya su biliyan 6, me yasa duk ba sa yin wannan magana? Sauran ma'aikatu da ake gyarawa, sauran duk harkar lafiya da ilimi, me yasa ba sa wannan magana?
Abdullahi Gambo Gidan Kara kenan na jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka samu bakuncin Halliru Ibrahim Ɗallasan da muka joshe na yaba wa mai ɗakin Honorable Abdul Madari bisa ayyukan da take yi a wannan yanki na ƙaramar hukumar Warawa.
Godiya ga Allah da Allah ya albarkace mu da wata zakakura, Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari, wacce take shiga lungu da saƙo. Abin nata ya miƙa ya je ga har asibitoci take zuwa yanzu tana ba da gudunmawa marasa lafiya. Abin nata yanzu ya ƙara gaba zuwa a gidajen gyaran hali, wanda ko a yau ɗin nan ta je gidajen gyaran hali, ta fitar da mata, ta fitar da maza wanda suke yan karamar hukumar Wara, ba iya yan karamar hukumar Wara ba, jihar Kano gaba ɗaya take wakilta a yanzu. Don haka muke nema ga masu mulki na jihar Kano gaba ɗaya wanda yake da madafun iko da su baiwa matansu dama da su fito su ringa ba da gudunmawa kamar yadda Zinatu Labaran Abdul Madari take bayarwa a jihar Kano gabaki ɗaya. Wannan muna godiya ga Allah, muna godiya ga Hajiya Zinatu, muna godiya ga Labaran da ibawa matarsa dama take taimakon karamar hukumar Wara da jihar Kano gabaki ɗaya, domin ta fito da karamar hukumar Wara, ta fitar da Wara kunya, ta bawa karamar hukumar Wara gudunmawa kuma tana kan baiwa bayarwa, sannan ta bawa jihar Kano gudunmawa tana kan bayarwa. Muna nema ga duk wani mai mulki a jihar Kano da bawa matarsa dama kamar yadda dan majalisar karamar hukumar Wara ya bawa matarsa dama suke taimakon al'umma, take bawa maza da mata gudunmawa da marasa lafiya.
Halliru Ibrahim Ɗanlasan kenan daga ƙaramar hukumar Warawa. Shi ma dai Honorable Abdulwahabu Ayuba Oyoyo na jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mun jiyo shi ne na godiya ga ahalin jam'iyyar tasu ta APC.
A madadin 'yan biyu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Hassan da Usaini, wanda ya zama dole mu faɗi wannan sunan, Honorable Mustapha Bala Dawaki, ɗan majalisa mai shekara 12 shine Hassan, Honorable Nasir Ibrahim Matage wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda iwa APC takarar majalisar jiha, wannan shine Usaini a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A madadin su, a madadin Alhaji Sani Umar Falanti jigo a gidan mai gidan ruwa, a madadin Bashir Lafiya Jari wanda yake hadimi a gidan Nasir Ibrahim Matage, da Jawad Ahmad mai kyauta wanda yake shugaban ƙungiyar Gawuna Garo kawai, da Abdullahi Ɗayyabu Jiti shugaban ƙungiyar APC Yusuf Bangat a mazaɓa tsakuwa, da Alhaji Hamisu Alhaji Rabi Itamo SA makabarta, da Alhaji Baban nan Bala wanda yake a Dawaki. Wayannan al'umma kafataninsu da shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin Mustapha Awalu da Tasi Barisa sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, suka ce a yi wa al'ummar Dawakin Kudu godiya da bangajiya, wanda suka zaɓi Nasir Ibrahim Matage, da wanda suka yi wa Matage addu'a, da wayanda suka yi wa APC addu'a, da wayanda suka raka Matage kotu. Allah ya ƙara wa kowa lafiya da nisan kwana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A madadin Nasir Ibrahim Matage ya ce yana wa kowa fatan alkhairi, kuma jam'iyyar APC ita za a sa a gaba, ita ake yi, ita za a yi ƙarƙashin jagorancin Hassan da Usaini na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Mustapha Bala Dawaki da Nasir Ibrahim Matage. Allah isaka wa shugaban jam'iyya na jiha, ɗan sarki jikan sarki, Allah isaka maka da alkhairi, da Murtala Sule Galadima Garo da shi ɗan takararmu na gwamna, Allah isaka muku da alkhairi. Wannan gudunmuwa da kuka bai Matage mun gani, kuma APC ba gudu ba ja da baya, no shaking 2027 insha Allah.
Honorable Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.